Da abin da na lura, Mardiya yake nemi ni dura. Mardiya, inda na dosa a tunani ke ce zara. Mardiya, ruwa ruhina ke ce.
Bishira! Bishira!
Kai, lafiya Alhaji, irin wannan kira?
Wace ce wannan ta faɗa min cikin gida babu kima, ba mutunci, babu alamar daraja a fuskarta?
Oh, ba kuwa ta ce ta zo daga Kano. Mardiya yau kwanan ta 2, tun shekaran jiya tana gidan nan ai.
To me kata?
In yi baƙuwa Alhaji a cikin gidan nan ka riƙa tambayar ba a san me ya kawo ta? Haba dan Allah. Ai bai kamata ba ka ringa buɗe hanci kana tokara kana toro kana waye saboda ina na yi baƙuwa dan ta zo gidanka. Haba Alhaji.
Ke Bishira, bari in gaya miki. Dole ne abin da na ga bai dace a gidana ba in yi magana. Wannan yarinyar duk inda ta fito ba irin matan da ku matan aure kamata ku riƙa mu'amala da su ba ne. Yarinya tun kafin ta shigo kina jin maimakon ki ji sawun tafiyarta sai dai ki rinka cakau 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 na cin cingam ɗinta. To bari in gaya miki, wallahi tallahi ki duk hanyar da zaki ki sallame ta ta bar min gidana yau ɗin nan. Ina gaya miki.
In sallamuwa? Mardiya zan sallama a gidan nan? Ai Alhaji, idan har ka ga na sallama Mardiya a gidan nan, to tare ka sallame ni.
Ƙawa ta fi mutunci a zuciyarki a kaina?
Ai tana da matsayi a cikin zuciyata. Ina za ta? Ba inda za ta, tana gidan nan.
Mardiya, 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 Mardiya.
Wato abin da yasa na kira ki magana nake so ne. Amma dan Allah ki ji tsoron Allah, ki dubi Allah, ki gaya min gaskiya tambayar da zan miki. Dan Allah dan Annabi, menene wace irin alaka ce tsakaninki da wannan?
Gaskiya Alhaji, Mardiya na santa, na san unguwarsu. Ƙarshe ma dai a cikin wani gida muka haɗu da ita, gidan kitso inda ake mun kitso nan muka haɗu da ita. Kuma ƙarshe ma dai in taƙaice maka bayani dai Alhaji, gaskiya Mardiya makaranta ɗaya muka yi da ita, kuma har gidansu na sani, ka gani. Kaga ko ƙarshen sani kenan.
Da Allah ina zuwa. Ke tsakani da Allah kawai haɗuwar kan hanya ce shine za ta gaya miki ta da matsala kawai ki darakato ta ki zo ki kawo min ita cikin gida? Ba kya gudun wani abu nan gaba ya zo ya faru?
A'a Alhaji, babu zancen haɗuwa a titi. Na san gidansu, na san inda take, ya za aka ce na haɗu da ita a titi?
To wallahi ni dai ina gaya miki, kin ga ki sallame ta bar gidan nan. Ki sallame ta bar gidan nan.
Wai kai Alhaji ma wai dan Allah me yasa ka damu da maganan nan? Dan Allah a share babun maganan Mardiya dai. Mardiya dai tana cikin gidan nan, kawai kai haƙuri, yarinyar nan ba ta da matsala, mu zauna da ita hankali kwance. Kullun kullun tattauna maganan Mardiya, kullun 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 magana. Kuma Alhaji, yarinyar nan matsala ta samu. Na ta kira ni a waya ta ce min ga halin da take ciki. Na ce ta zo ta zauna a cikin gidan nan. Gidan nan daga ni sai kai Alhaji, me a ciki dan Mardiya ta ƙaru?
Gaskiya gaskiya tsakani da Allah, duk wannan zancen da ke gaya min ni ba zai shiga kaina ba. Wannan yarinyar ina tsoronta saboda zamani ya riga ya lalace yanzu, ga haka kawai yaro sai ya baro garinsu ya taho nan garin, ƙarshe ki je ya ce wasan kwaikwayo zai shiga, ki gan suna yau da su mai shababu.
Ko ki ji mutum a kabara a zaune. Kuma can ƙarshen ta aure za a yi mai koma da aurensa ma ya nema ya gudu. Saboda haka ni ina fa jiya miki ba ranar da 'yan sanda ko 'yan hizba za su zo nan, wallahi tallahi duk ɗan sandan da ya zo ce zai tafi da ke, wallahi ba zan hana ba.
A'a.
Allah ina gaya miki.
Ni fa ban tare numfashinka ba, Alhaji. Ni fa na ga maka bani da matsala da Mardiya, na san ta, na san gidansu, na san unguwarsu. To ƙarshe tare muka yi makaranta da ita fa. Haba Alhaji, ni dai ka fahimce ni. Ba ta da matsala. Inda na san tana da matsala ma ba zan ce ta zo ta zauna gidan nan ba. Ya kamata maganan nan ma ta wuce gaskiya, Alhaji. Kullum idan tattauna magana ɗaya akan Mardiya. A'a.
Da abin da na lura, Mardi yake nemi ni dura. Mardiya inda na dosa.
Sai dai ban san me yasa ba kya son cin abinci ba.
Ba na son yi katuwa ne.
Mardiya ruhina ke ce mai kwantar da kura. Mardiya daga kai ki dogon hange ban ga dalili ba. Mardiya lallala lallala.
In gaya miki, idan kika sha fruit da daddare, da safe.
Mardiya, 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 Mardiya.
Ya haƙuri, na manta ai da soyayya.
Mardiya.
Ni nake so. Anya ko yana da kyau wannan apple ɗin? Sai an wanke.
A wanke yake, yanzu na ɗauraye su.
Ha ba dai.
Kin ga danshin ruwa? Uwar iyayi, uwar iya reto.
Da na kallo al'amari Mardiya, wadda kake ta gani kyakkyawa gashi cikin garari, gani cikin bazara. Mardiya ki zamti na tattabara. Mardiya gani cikin garari. Mardiya ki zamti na tattabara. Mardiya, Mardiya, Mardiya.
Kada Allah bari ɗan asararriya. Dan marasa mutunci haka kawai ya biyo ni a titi?
Wai ya biyo ki?
A bainan nasu ma.
Da wace irin mota ya biyo ki?
Eh, mota. A ƙafa. Kin san ƙafa? Ina trekking yana bi na a baya.
A ƙafa?
Eh.
Ni na ɗauka ma da irin formatic ɗin nan ma da aka kusan daina yayin ta ma ya biyo ki ma, ashe ma wai a ƙafa.
Abadan Allah anti karki ɓata min rai. Wace irin mota? Ai da mota ne ko abin ko na ɗan tsaya na ɗan lashi wani abu. A ƙafa fa yanda kika gani ina tafiya ina neman dan kaina haka shi ma yake biye da ni. Wai hawa ƴan mata.
Gaskiya zo da bid'a. In ban da ganganci irin nashi ka haɗu da zuƙeƙiyar mace kamar wannan son kowa kin wanda ya rasa, ka ce ka biyo ta a kafa kana mata magana.
Kawai bawan Allah nan wai son ki nake, kuma a taƙaice ma ni ba soyayya irin na western time ɗin nan ba, kawai ni ina son ki zan aure ki. Aure? Aure fa. Ni Mardiya.
To bari in baki labari.
Ni fa ba zan iya ba. Ce masa na yi ya tattara ya nasa ya nasa ya nasa ya je ya samu daidai shi. In yana kike gani na wallahi da masa ce ki sabo. Komai zan iya yi akan bukatan kaina.
Ki yi komai ba komai.
Lokaci ne, eh mana.
Da abin da na lura, Mardi yake nemi ni dura. Mardiya inda na dosa a tunani.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki.
Mardiya.
Alhaji, kar ka ce min duk wayan da nake yi da kai nake yi.
Dare da kura. Mardiya daga kai ki dogon hange.
Babu shakka da ni kike yin waya. Sai dai idan da za ki dogon tunani da nazari ba abin mamaki ba ne. Saboda irin kyan da Allah ya miki da haske na annuri da Allah ya sanya miki, wanda kuɗi ko iya zance ko wata dabara ba za su sai miki shi ba. Shi yasa duk mutumin da yake da wayo da dabara ya kuma san abin da yake, to da zarar ya ganki ba fa zai bari kwaɗo ya masa ƙafa ba.
Mardiya da takaici ya ta gari, Mardiya rushewar alkawari, Na faɗa garari sai da
Allah ke. Wato shi yasa wani lokacin sai ka ƙi abu, ashe alheri ne kai a wajen ka, kai baka sani ba.
To.
Wannan al'amari wato da Allah ya sa na yi rashin dabara tun nan farko da na so ke, Allah saka miki da alkhairi. Na ji haushin abin da kika yi a farko, amma wannan karan na gano ni kika taimaka ba ke kika taimaka ba.
A'a, shine dama kake ta yabo. Ai na gaya maka Alhaji, yarinya ce mai hankali, natsatsiya, lafiyayyen yarinya, ba ta da matsala. Kaga dai Mardiya, abin hannunta bai rufe mata ido ba Alhaji. Haka zaka ga ta shigo gidan nan ta baje mana komai. A'a, amma Alhaji ka taso kana fafafa. Ai shi yasa lokacin da kake ta faɗan nan na ce ani fa sai dai ka haɗa mu gaba ɗaya ka kore mu a gidan nan, amma ba inda za ta.
Ai wato shi yasa duk mutumin da kaga yana son naka, to ka kyautata masa, kai ma ba laifi bane ba. Wannan dalili shi yasa nake ta tunanin me zan mata gagarumi dan in kyautata mata ta san cewa na ji daɗin alaƙar ku. To ina tsoron kar in yi ki ga kamar ko bai kamata ba.
A'a Alhaji, kar ka ji komai. Duk abin da zaka yi Mardiya kai mata. Ba ni da matsala. Tun da kake cikin gidan nan ka taɓa jin ko makota an kawo ƙarar Mardiya? Ba ta da matsala, ba ta da hayaniya. Kai abin hannun Mardiya fa bai rufe mata ido ba.